Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa, har Annabi yana yaban shi, yana cewa inna sahibakum, a ba shi yake faɗi akan haka ba, yana ce mishi ne ahjil mushrikina fa inna ruhal qudus ma'aka. Shi Hassan dattijo ne, domin kafin ya musulunta shekarar shi 60 yana waƙa a jahiliya. Da ya zo ya musulunta kuma sai da ya sake shekara 60 ya nemi manzon Allah waƙa, ya nemi musulunci waƙa. Manzon Allah yana ƙaunar shi ƙwarai da gaske. Ya yi wa manzon Allah waƙoƙi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jinjina mishi. Don aka yi sallah asuba sai zauna a gaban masallaci, daga cikin masallacin kenan, Annabi yana zaune a tsakiya. To sai ne wa Annabi waƙa. To amma in ya waiga kuma ya ga ba kowa, to matsoraci ne, yana da ɗan tsoro. Ka san kowa da irin ɗabi'ar shi, wani matsoraci ne, wani maruwaci ne, wani haka, kowa mutane kowa da irin nashi. To shi matsoraci ne. To da ya ga ba kowa kuma sai ya ɗan fara jin tsoro, sai manzo Allah ya ce ahjil mushrikin fa inna ruhal qudus ma'aka. Kayi wa mushrikai zambo da kyau, mala'ika Jibril ne ke tsaye ke gadin ka, me kake jin tsoro kuma? To sai ya zage. Kaga yana da absolute security. Ma'ana mala'ika Jibrilu da ke gadin Annabi Isa yana yawo, mala'ika Jibrilu da ke gadin annabawa shi yake gadi na, sai ka ji ya zage. Ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdu ad-dari sadatuha al-ima'u hajawta Muhammadan fahajawta Muhammadan fahajawta Muhammadan. Ma'ana yana wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waƙa, yana cewa ala abligh Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdu dari sadatuha al-ima'u. Yace ga wasiƙa akai wa Abu Sufyan, asirin ku ya tono, an zo yaƙi kun gudu, duk maza sun watse, sai mace ce ta ɗauki tuta, ashe ma mace ce shugabar ku, kai Qurayshawa kun ji kunya, ka yi wa Muhammadu zambo, ni kuma fa'ajabtu anhu, sai na rama mishi, wa inda Allah fi zakal jaza'u. Yace sakamako ma sai an je wurin Allah. Ina fata an gane. Atahjuhu wa laysa lahu wa lasta lahu bi kuf'in, kake wa manzon Allah zambo, kai ba sa'an shi ba, kai ba daraja ku da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qala Allah qad arsaltu 'abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Yace ya ku Quraysha kun ji kunya, Allah ya turo da bawa sukutun da guda yake gashi nan dan ya jaraba ku, sai kuka ce ba ma so ba ma ƙaunar shi. Yace madalla, ni Hassan da ni da dangina mutanen Madina sai muka ce mu muna ƙaunar shi, mu muna so. To haka dai ya ci gaba ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya taɓa yi wa manzon Allah wani kasurgumin laifi wanda manzon Allah ya ji zafi, ya ji haushin shi. Shine ya shiga cikin mutane da suka rinka tsegumi da cene na ce da guntsugulu akan magana ainihin ƙazafin Aisha. Manzon Allah bai ji daɗin wannan abu ba, saboda haka manzon Allah ya ɗan fushi da shi. Ana nan da yawa manzon Allah wannan waƙa, manzon Allah ya ji daɗi, ya ji daɗi. Manzon Allah ya ce zo na yafe maka. Ya ɗauki wata baiwa mai suna Sirina ya ɗauka ya bashi. Wannan baiwa Sirina ita ce ƙanwar Mariya. Kaga manzon Allah yana da Mariya, shi kuma yana da Sirina. To wannan baiwa sai ta haifa mishi ɗa, sai ya sanya wa ɗan Abdurrahman. To in aka zo cikin yara kowa yana alfahari, mu mu ne suwa ne, jikokin suwa ne, kakanninmu su ne kaza. Sai ce ni kuma ni ne wanda babana yau manzon Allah waƙa, manzon Allah ya bashi uwata aka haife ni. Sai kowa ya shiru, tunda abin ai siyasa ce ba dai daraja ba ce. Ina fata an gane. Saboda haka wannan sahabi yana da girman daraja, yana wa manzon Allah waƙa. Haka babban sahabi Abdullahi ɗan Rawaha da manzon Allah yake ɗan uwanku da ke mun waƙa gaskiya yake faɗi ba ƙarya yake yi ba. Me yake faɗi? Cewa yake yi wa fina rasulullahi yatlu kitabahu Idan shakka ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idza istafqalat lil mushrikin al-madaji'u. Yace ga manzon Allah yana kwana cikin mu, yana karanta alqur'ani, ya tashi yana sallah da daddare a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Manzon Allah ya nuna mana shiriya, da can a cikin bata muke, don haka yanzu zukatanmu sun haskaku da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, yi wa manzon Allah waƙa ba bid'a bace, ba shirka bace, ba laifi ba ne, amma abin da ake cewa a cikin waƙen to kar a sake a ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fiye da martabar da Allah Maɗaukakin sarki ya aje shi. Wannan waƙa da ka ji na yi ta ƙarshe, sahabi ne yake yin ta, tana nan cikin Sahihul Bukhari, kuma a gaban manzon Allah yake yi, kuma manzon Allah ya yadda ya ji daɗi har ya jinjina mishi. Me laifi kuma? Babu laifi, hasali ta zama sunna. Ana nan sai wata baiwa sai ta je sai ta haddace waƙar. Wata ran sai ta zo sai ta zauna, annabi yana zaune, ta ne wa annabi waƙa. Annabi ya zauna yana jinta. Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-'ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. To da waƙa te waƙa kuma sai wannan baiwa sai ta koma tana cewa wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad. Manzon Allah ya san abin da za a yi gobe. Sai manzon Allah ya ce a a a a, ki bar wannan, ki ci gaba da naɗa zubi, saboda yanzu ta wuce ka'ida. To waƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda Alfazazi Al-Gharnati Al-Andalusi yayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya sanya wannan waƙe ishiriniya. Babu malamin da ya ce ya yi bid'a saboda ya yi wa manzon Allah waƙa, amma kurakurai sun faru a cikin waɗannan waƙe da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan kurakuran malamai sun tabbatar da cewa ba daidai ba ne, amma kuma waɗannan kurakuran ba dalili ne akan a kafirta Alfazazi ba, ba dalili ne akan a ce Alfazazi ya yi bid'a ba, kamar yadda ba dalili ne a ce ba bai halatta a karanta ishiriniya ba. Haka kuma cewar daidai ce baya nuna kuma duk abin da ke ciki ɗin ya zama daidai, kamar inda yake cewa wa inna min darrika wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduthil hadith al amimi. Yake cewa manzon Allah, ya kai manzon Allah, idan wani bala'i ya same ni babu wanda zan je in fake a wurin shi in ba kai ba, domin duniya da lahiran nan duk taka ce. Kaɗan daga cikin iliminka shine ilmin lauhil mahfuz da kuma ilimin da nun wal qalam wa ma yasturuna ke rubutawa. Waɗannan martabobin da Alfazazi ya ɗiba ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba daidai ba ne, martabobin Allah ne. Don haka masu kafirta Alfazazi su tuba. Alfazazi musulmi ne, Ahlus sunna, amma da yake mutum ne ba iya raba shi da kuskure. Su kuma waɗanda suka zaƙe a ganin cewa duk abin da Alfazazi ya faɗi gaba ɗaya daidai ne, to ai Alfazazi da kanshi ya nuna cewa zai iya yin kuskure, da yake cewa zinil qawla in hawalta madha Muhammadi wa fi kulli qawlin mustahilin wa ja'izu. Yace in ka zo zaka yabi annabi ka rinka aunawa, ya ce saboda kowace magana akwai daidai akwai kuma wadda ba daidai ba. Ashe yana nuna kenan ne zai iya yiwa ya kuskure. To don haka adalci shine ku je ku karanta tarihin Alfazazi mana a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, ku je ku karanta Alfazazi mana tarihin shi a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya. Malamin sunna ne da ya rubuta littafin a garin Andalus a yammacin duniya, tasowa ya taho Madina.
Yau shekara 800 kenan, an shiga ta 900. Ya zo a kan mimbarin manzon Allah ya zauna sallallahu alaihi wa sallama, ya karanta wannan ainihin ishiriniya, ya karantar da mutane. Kaga ko idan kafirci ce, ba zai yi al'umman musulunci su bar shi ya zauna kan mimbarin manzon Allah ya karantar da kafirci ba. Amma kamar yadda muke cewa, mu dai mun yadda musulmi ne shi, mun yadda Ahlus sunna ne, mun yadda mai ƙaunar manzon Allah ne, kuma mu ne mishi fatan ƙaunar da yake wa manzon Allah, Allah ya biya shi da aljanna. Saboda Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Idan har kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. To na daga cikin biyayyar manzon Allah ƙaunar shi ta lulluɓe zuciyarka har kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waƙe. Wannan daidai ne, ko da Hausa ne, ko da Larabci ne, ko da Yarabanci ne, ko da Turanci ne, amma kar ka zaƙe, kar ka shagala, kar ka haɗa da kiɗa ko music. Amma ya zama waƙen na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a bisa hasken abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alfazazi ya ce: "Alam yuqsimir rahmanu bin najmi idh hawa ala annahu ma dhalla qattun wa ma gawa." Yace ca nake Allah ya rantse da wan najmi idha hawa akan cewa manzon Allah bai taɓa samun taɓuwar hankali ba, kuma tun da yake shiryayye ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan duk yabon manzon Allah ne, daidai ne jama'a. Saboda haka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da baki ne, wato a magana, ko da waƙe ne, babu laifi. Amma a hir in ka haɗa da ganga ko jita ko mandiri, to ka ɓata. Ku karanta ainihin Hashiyatul Jamal alal Jallalaini, tafsirin Malam Jamal, a cikin shi ya ce waɗanda suka fara haɗa yaban manzon Allah da kiɗan mandiri, yaban annabawa ko zikiri da kiɗan mandiri, ya ce su ne ainihin waɗannan mutane na Samiri, waɗannan waɗanda suka yi wa Annabi Musa tawaye, suka je suka tattara gwalagwalai na Bani Isra'ila, suka je suka narka su, suka ƙera ɗan maraƙi. Waɗannan mutanen, ya ce su ne suka fara haɗa ambatan Allah da kiɗa. Don haka mai littafin Madkhal, Malam Ibn al-Hajj, yau kusan shekara 900 da ta gabata ya rubuta littafin shi, ya ce duk masallacin da aka karanta Alƙur'ani aka yi kiɗa, bai halatta a yi sallah a cikin shi ba. Ya ce duk masallacin da aka yi zikiri aka yi kiɗa, ya ce wannan masallaci a musulunci sai an rusa shi, an kwashe ƙasar, hadda ƙasar da aka yi shimfiɗar fandisho da ita, an ɗibo wata an cike, sannan za a yi sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi sallar. Wannan fatawa tana nan a cikin littafin Al-Madkhal na al-Imam Ibn al-Hajj. Littafin Ibn al-Hajj shine mafi hujja, mafi ƙarfin dogaro da Shehu Usmanu Dan Fodiyo yake dogaro da shi a cikin kusan dukkan littafan shi, tun daga Ihya Sunna har sauran littafai da suka biyo baya. Dan haka yaban manzon Allah, jama'a, kun ji kalma ta adalci a cikin shi. To kenan duk littafin da ya zama yaban manzon Allah ne, kamar Alfazazi a cikin Ishiriniya, kamar Malam Busiri a cikin ainihin Hamziya, babu laifi in an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, babu laifi akan haka. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Waɗancan baituka da na kawo daga Busiri ne, na manta na ce Alfazazi, inda yake cewa: "Wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami, ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduth al hadith al amimi." A cikin ainihin wato Hamziya ne ta Malam Busiri, ba a cikin Ishiri ne, a batun tuban harshe ne, ayi haƙuri. Allah na Alburda ko? Eh, Alburda, afwan, Alburda, Alburda ba Hamziya ba kuma kaji wata. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dan haka jama'a kun ji a ƙarƙashin wannan, idan ka fahimci maganar da kyau, duk wani waƙe kenan da ya zama mugunyan abu ne ko saƙo ne mai mummunar ma'ana a ciki, ba a fara da bismillah. Amma idan kyakkyawan maganganu ne, kyawawan maganganu ne a ciki fa, babu laifi a fara da Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mas'ala ta gaba, dan ba ku manta ba, al-Imam Muslim ya gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma salati ga annabawa, Annabi ne ya koya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A inda aka ji in ya ambaci sunan wani annabi daga cikin annabawa yakan ce alaihi salatu wassalam, ko kuma wani lokaci in ya ambaci sunan wani annabi sai a ji ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan aya alqur'ani cikin Ahzabi cewa take: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku su ne wa annabi salati. Ya ku mu'minai, kuma ku wa annabi salati, ku nemi Allah ya ƙara mishi aminci. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya daga cikin salatai ne wanda aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi wa kanshi a lokacin da sahabbai suka tambaye shi, Allah madaukakin sarki ya umarce mu mu rinƙa yi maka sallama, ka koya mana sallama in mun zo mu ce assalamu alaika ya rasulullah, amma salati baka koya mana ba. Sai Annabi ya ce ga abin da za ku faɗi. Shi yasa salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da darajoji, yana da falaloli, amma ba a yadda kai da kanka ka ƙirƙiri salatin ba, sai dai ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta. Ya zo a cikin hadisin da al-Imamu Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Hibbana suka ruwaito daga babban sahabi Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala: man salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashara, sallallahu alaihi biha ashara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mishi 10. Saboda haka ya kai ɗan uwa, kamar yadda zaka zo ka ji, karka sake ka zama marowaci. Duk sanda aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kai mishi salati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Na daga cikin hadisan da ke bayyana falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Anas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kharaja alaihim yawman ya'rifuna al-bishra fi wajhihi. Wata rana manzon Allah ya fito, so ga fuskar shi tana bushasha, tana haske, tana sheƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Faqalu inna na'rifu al'ana fi wajhika al-bishra ya rasulullah. Mun ga haske da annuli da fara'a a fuskarka ya manzon Allah a yanzu ɗin nan. Kala, sai manzon Allah ya ce ajal, haka abin yake. Atanil ana atin min rabbi, Ubangiji na ne ya aiko ɗan aike su kutun da guda. Fa akhbarani annahu lam yusalli alayya ahadun min ummati illa radda Allahu alayhi asharan amsalaha. Allah ya ce daga cikin al'ummata ba wanda zai min salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya yi mishi irin wannan salatin guda 10. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Daga cikin hadisin falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama inna awla an-nas bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salah. Waɗanda suka fi kowa kusanci da ni a ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi kowa yi mini salati. Allahu akbar. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da ke bayyana falalar malaman hadisi waɗanda suke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da almajirai masu koyan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda duk duniya babu wanda ya kai su ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sakamakon wannan yawan ambatan sai suke bin baya da yi mishi salati sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi dai cewa yake mutanen da suka fi kowa kusanci da ni da matsata a ranar alkiyama su ne waɗanda suka fi yawaita yi mini salati. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi kuma hadisi ne sahihi. Na daga ciki akwai hadisin sahabi Abu Huraira Wanda al-Imamu Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito shi, hadisi sahihi ne. Annabi ya ce ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani wanda zai mini ainihin salati, illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam, sai Allah ya dawo min da raina na amsa wannan ainihin wato sallama. Duk wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sallama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mishi da ran shi ya ainihin amsa wannan sallama. Saboda kaga a cikin ayar cewa take inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikun shi su ne wa Annabi salati. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku mu'minai, ku nemi Allah ya amince da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku nemi Allah ya ƙara mai darajoji. Darajojin su ne salati, sallamar ita ce aminci. To duk lokacin da ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya raya manzon Allah ya amsa wannan sallama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Har wa yau na daga cikin hadisan da ke nuna falalar salati, hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'udin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna lillahi fil ardi mala'ika sayyahin, Allah yana da wasu mala'iku waɗanda ke yawo suna shiga kowane kwararo da lungu, yuballighuna min ummati salam, suna isar min da ainihin wato sallamar da al'ummata suke mini. Kowane kwararo, kowane lungu, kowane layi, kowane gida, kowane masallaci, Allah ya aiko wasu mala'iku don su saurari waɗanda ke wa Annabi salati da sallama, suna isarwa da Annabi wannan saƙo daga ainihin al'ummar shi. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗi hadisi ne sahihi da Imamu Ahmad da Nasa'i suka ruwaito shi da Ibn Hibban. Haka nan sahabi Ubayyu dan Ka'ab ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza dhahaba thuluth al-layl qama fa qala ya ayyuha an-nas udhkuru Allah, udhkuru Allah, ja'at ar-rajifa tatba'uha ar-radifa, ja'a al-maut bima fihi, ja'a al-maut bima fihi. Sahabi Ubayyu ya ce kullum idan 2 bisa 3 na dare suka wuce, wato daga ƙarfe 2n dare kenan a misali, daga ƙarfe 2n dare misali, sai manzon Allah ya miƙe yana cewa ya jama'a, ku ambaci Allah, ku yi ambaton Allah, tashin alkiyama ta zo wadda ke cike da tsawa, wadda kwaran kwatsa ke biye da ita, wadda take kwankwatse komai. Jama'a mutuwa ta zo, jama'a mutuwa ta zo. Kala Ubayyun, Ubayyu ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, inni uksiru salata alaik, to aini ina yawaita salati gare ka, yanzu nan ni na ji tsoron mutuwa, na ji tsoron tashin alkiyama, na ji tsoron kwaran kwatsa, na ji tsoron aradu. Fakam aj'alu laka min salati, ya ce so da dama a cikin sallata nakan yawaita yi maka salati. Ma'ana salati nawa zan yi maka a sallah, tambaya ike, salati kafa nawa zan maka a sallah? Faqala, sai manzon Allah ya ce ma shi ita, gwargwadon yadda ka so. Qala qultu ruba, sai na ce ya zama kashi 4 bisa sallata gaba ɗaya bisa goma, 4 bisa 10 na sallata, ma'ana rubu'in sallata, afwan, 1 bisa 4 na sallata, 1 bisa 4 na sallata ya zama duk salati ne. Qala ma shi'it, manzon Allah ya ce a cikin sallah kayi salati gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara to ƙarin alheri ne gare ka. Qultu nisfa, rabin sallata ta zama duk salati ne. Qala, sai ce ma shi'it, gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul lak, in dai salati ne ka ƙara to ya zama alkhairi gare ka. Qala fa thuluthain, ya ce 2 bisa 3 na sallata ya zama duk salati ne. Qala, sai ya ce ma shi'it, kayi salati a sallar ka gwargwadon yadda ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, idan ka ƙara to shine alkhairi gare ka. Qultu aj'alu laka salati kullaha, zan sanya sallata gaba ɗaya tana cike da salatinka. Qala, sai ya ce idan tukfa hammak, shikenan in dai har sallarka zaka cike ta da salati to duk wata damuwarka an isar maka, Allah zai ɗauke maka duk wata damuwa, Da baƙin ciki da ɓacin rai. Wa yughfaru laka dhanbuka, kuma za a gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wal lafz lahu. Wannan hadisi al-Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma lafazin hadisin al-Imam ainihin wato Ahmad ne ya ainihin kawo shi. Tirmidhi ya ce wannan hadisi sahihi ne, haka nan Hakim. Malam ya ce ma'anar da ya ce uksiru salata fa kam aj'alu min salati, ai uksiru du'a fa kam aj'alu min du'a'i salatan alayka. Me ma'anar wannan hadisi? Kaga sai malamai sun fassara, in ba haka ba sai ka ce wannan hadisin ya nuna kenan a daina karatun Fatiha da sura, a daina tahiya gaba ɗaya, a yi ta salati. Sai malamai sun fassara maka masana. Shine manyan malamai suka ce ma'anar wannan hadisi shine ma'ana ai uksiru du'a, ina yawaita addu'a, fa kam aj'alu min du'a'i salatan alayka, addu'o'i na guda nawa ne waɗanda zan juye su su zama ainihin wato salati gare ka. Domin abin da za a duba yaya shi annabi ya sallar sallallahu alaihi wa sallam. Da kanshi a cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wanda bai karanta Fatiha ba babu sallah. To kaga in aka ɗauko zahirin hadisin nan na Ubayyu, mutum ya ce to shikenan da zaran yayi iqama ya ce Allahu akbar zai ta yin salati, sai a ce gaskiya ne, a zahiri ya ɗauki wannan hadisin ko, amma a haƙiƙani kuma fa ya saba wa yadda sallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon wannan jama'a, dole ne in za ka yi aiki da wannan hadisin sai ka tsaya ka dubi yaya annabi yake sallar shi da kanshi, tunda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ma'ana malamai suka ce daga cikin gaɓoɓin salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin sallah na daga ciki bayan tahiya ta farko, na daga ciki bayan tahiya ta biyu. Waɗannan wurare daidai ne a yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama a ciki. Duk da in ka karanta a cikin littafin Ashifa sai ka ga Alqadi Iyad kuma yana zargin Imamu Shafi'i idan me Imamu Shafi'i ya ce ane wa annabi salati a cikin zaman tahiya na farko. Amma wannan magana ita ce daidai. Ana salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama a tahiyar farko, a tahiya ta biyu ma ana yi. Malamai suka ce munasabar saboda a cikin tahiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A lokacin da ka faɗi muhammadun rasulullah a cikin tahiya ai baka ce sallallahu alaihi wa sallama ba. Sai aka ce to ka bari ka gama tahiyar, in ka gama tsaf sai kai cikakken salati. Dan haka a tahiyar farko da tahiya ta biyu duk ana yin salati. Sai sa aka samu da yawancin malamai sun ainihin mai da martani ga Alqadi Iyad akan martanin da shi kuma yawa Shafi'i cewa ba a yin salatin annabi a tahiyar farko, ana yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.